Tana nan tare da mu. A masallacin manzon Allah, Imam Malik ya daka ma sarkin musulmi tsawa, ya daina ɗaga murya, ya ƙasa ƙasa, ladabi gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Allah ya hana ka faɗi wannan. Saboda haka duk maganar da za ka yi a janibin manzon Allah, ka natsu, ka san me za ka faɗi. Gatsa gatsa ba shi yasa aka yi ta rigima kwanaki, wani mutum ya yi maganganu kan manzon Allah, bai san kaza, bai san kaza, har ya zo kan manzon Allah. Manzon Allah abin wasa ne? To abin in ka kalli abubuwan da suka taso kwanan nan, ya wuce magana kan manzon Allah, wai kuma wai ana wai jayayya ake, rigima ake, an cika midiya da magana kan wai makomar iyayen manzon Allah. Wa ya saka? Ina ruwanka? Me ya kai ka? Duk da yake wani ya ce wai aqidar su ce haka. To aqidar ka aqidar banza ce wannan aqidar da sai ka binciki makomar iyayen manzon Allah, me zai maka? Me za ta yi maka? Iyayen manzon Allah fa aka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Ikrama ɗan Abu Jahalin radiyallahu anhu, ɗan Abu Jahal. Abu Jahal duk cikin kahiran Maka annabi bai da tantagariyar maki kamar Abu Jahal. Duk wanda zai kira da annabi taya Abu Jahal yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kashe shi, annabi ya ce mashi fir'auna hazihi al'umma, shine fir'aunan wannan al'ummar tamu, Abu Jahal. Amma duk da haka ɗan shi Ikrama sai ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ga Ikrama nan zai zo muku yana musulmi, kada wanda ya yi magana ɓatanci game da baban shi, kan wanda ya yi magana ɓatanci game da baban shi. Saboda me? Saboda a kiyaye mutuncin shi Ikrama ɗin ko?
Na'am.
Eh, uban baban shi nan kuma kowa ya san maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne, amma saboda alhormar ɗan shi Ikrama da ya zo ya musulunta, annabi ya ce kan wanda ya kuskure wata magana mara daɗi game da baban shi, a kame baki. To idan haka za a kame baki daga faɗin mummunan magana game da Abu Jahal saboda ɗan shi ya zo ya musulunta, to ina ga mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaddara ma kamar yadda suke faɗin, kaddara ma hakan ne, eh, suna cikin azaba kamar yadda wasu suke so suke ta faɗi ko kaddara ma hakan ne, to faɗin me zai amfana? Kuma zai inda manzo Allah na nan gaban ka kake faɗin wannan, daɗi zai ji ko rashin daɗi?
Na'am.
To kuma ka kwatanta, an kai haka ka ci mutuncin manzo Allah ne ko ka mutunta shi? To balle ma wannan mahaifa na manzo Allah sallallahu alaihi, duk wani hadisi da zai nuna ma cewa wai iyayen manzo Allah suna wuta, wannan hadisin ƙaryataccen hadisi ne. Ba mu za mu ƙaryata shi ba, ayar Alƙur'ani za ta ƙaryata shi, da mai ruwayan hadisi da hadisin da ya ruwaito da waɗanda suka rijalun hadisin duka, in ayar Qur'ani ta ƙaryata su, ai duk sun zama ƙaryata ko?
Haka.
Ko kuwa ko akwai wani wanda zai zo ya saba ma Alƙur'ani a ce shi ke da gaskiya, Qur'ani bai yi gaskiya ba? Ai ƙarya yake yi, ƙarya yake, ba Hammadu ba, kowane ne.
Na'am.
A gani Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance muna yi ma wasu mutane azaba ba sai in an mun aiko musu manzo ya kira su zuwa ga addini, sun ƙi yarda, to sannan sai mu musu azaba. Duk malamai sun gangama akan cewa ahlul fatra su ne waɗanda suke lokacin da ba manzo a lokacin.
Na'am.
Kafin wani manzo ya zo, su ne ahlul fatara. Su Allah ke nihi ba zai musu azaba ba tunda bai aiko manzo ya kira su suka ƙi zuwa ba. Allah subhanahu wataala ya cika Alƙur'ani da waɗannan ayoyin. Mutanen Makka, Allah yana cewa ya aiko musu manzo dan ya kira su, dan kada a je lahira Allah ya ce me yasa ba su bauta mai ba, su ce ai Allah baka aiko mana manzo ba. Ashe in ba aiko manzo ba, wanda ba aika manzo ba yana da hujja ya ce bai ga manzo ba ko?
Haka.
To malamai sun ga gama cewa duk ahlul fatara ba a ce musu yan wuta, Allah ba zai musu azaba ba tunda bai aiko musu manzo suka ƙi ba. Ba fa iyayen manzo Allah ba, dukkan ahlul fatara.
Na'am.
To yanzu saboda Allah, duk ahlul fatara suka samu wannan irin darajar, amma iyayen manzo Allah su ma suna cikin ahlul fatara ɗin nan fa. In ka kalla Mahaifin manzo Allah ya rasu tun manzo Allah na ciki ma, ba a isa haihuwar shi ba. Mahaifiyar shi ta rasu yana da shekara 6, ba su san ma me suka wa suka haifa ba, suka koma ga Allah. Ba wani manzo a lokacin tun wucewa Annabi Isa alaihi salam, wucewa Annabi Isa kafin a haifi manzo Allah shekara 570. To kuma shi Annabi Isa ma ai ba mutanen Makka aika aiko mawa ba, ba Larabawa aka aiko mawa ba ko?
Na'am.
Ya bani Isra'ila ni inna rasulullahi ilaikum, banu Isra'ila aka aika mawa, ba mutanen Makka ba. Kaga kenan su mutanen Makka kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tsakaninsu da manzo shekara wajen 1000 ne ma.
Haka.
To dan Allah ya akai duk ahlul fatara sun samu wannan martabar ta cewa su ba za a yi musu azaba ba, amma sai iyayen manzo Allah suna cikin su kuma ko ba su ci arzikin darajar ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi ba, to su shiga cikin waɗancan mana wanda Allah ya ce ba zai mu azaba ba, wanda su ba kowa kowa ba. To amma sai a ce wai ga wani hadisi wai an ruwaito annabi duk ya rasa ya ce wanda annabi ya rasa duk ya ce uban kowa na wuta sai iyayen shi. Wannan hadisin ba kamata a jingine shi a daina ma aiki da shi ba.
Na'am.
Su masu rubuta wannan hadisi nawa ne ya inganta wanda ya saba ma manufarsu suka aje shi ba su aiki da shi saboda ya saba ma manufarsu suke mai zuƙe-zuƙe.
Na'am.
To in akwai hadisin da in ma ya inganta za a yi mai zuƙe-zuƙe, ba wannan ya kamata a yi ma zuƙe, balle ma ba wani inganci gare shi ba.